Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine kashi na 13 cikin littafin Amanna.
Alhaji Jibrin surukinsa kuma shugabansa wajen aiki, Alhaji Abbas kanin Alhaji Jibrin da kuma Na'if ya gani a tsaye a kansa. Na'if ya zabura ya nuna Izuddin da hannu ya ce, "Yauwa, a yi ba ni kaɗai nake kwana a club ba, har da surukinku da kuka ɗauki dukiyarku amana kuka bashi. Gatan duniya babu wanda ba ku nuna masa ba. Ni ɗanku kuka hana ni ko kwabo, shine na kira ku, ku zo ku gani da idanuwanku." Alhaji Jibrin ya shiru yana kallon Izuddin kawai, fuskarsa cike da damuwa mai tsanani. Izuddin ya sunkuyar da kai ƙasa saboda kunya. Ya yi saranda, ba wata dabara ko wayo da zai harhaɗo ya wanke wannan baƙin taban da ya damɓaro a jikinsa. Naif ya tsuguna ya ɗauki hular gashin da Izuddin ya jefar a ƙasa ya ɗaga sama ya ce, "Ga irin hular da yake sawa ya canja kama ba a gane shi. Kullum yana zuwa shekara da shekaru, sai kwanan nan na gane shi. A cikin hotel ɗin nan na taɓa kama shi ya cire gashin da sassafe ya fito. A nan ya kwana, kuma da kilakai yake kwana. Kalli waccan tsigigiyar yarinyar da ya ɗauka zai tafi da ita ɗaki. Na santa, na santa a kulab ɗin nan, ga ta nan a ƙanjame. Kowa kuma ya san ƙanjamau ne da ita. Da ita yake kwana, don haka ita ta shafa masa ƙanjamau kuma ya shafa wa Nawara ‘yarka. Mace ƙwaya ɗaya jal da kake ji da ita, Daddy." Sai Aljanna ta zabura ta dafa ƙirji ta ce, "Subhanallahi, ni ce mai ƙanjamau? Na shiga uku." Ta ɗora hannu aka ta ƙwala ihu. Izuddin ta tsawa ya ce, "Rufe min baki, idan kika sake yin magana sai na make ki. Ki ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai." Alhaji Jibrin ya doguwar ajiyar zuciya ya riƙe baki ya sunkuyar da kai ƙasa. Ya gyara tsayuwa yana gyaɗa kai, da alama mamaki ne ya addabe shi. Alhaji Abbas ya ce, "Wa iyazu billah, Izuddin, abinda Naif yake faɗa gaskiya ne?" Izuddin ya girgiza kai ya ce, "Ba gaskiya ba ne, Alhaji." Alhaji Jibrin ya zabura a fusace ya katse shi. Tun ma bai ƙarasa magana ba ya ce, "Abbas, da me za ka ɓata bakinka wajen tambayar gaskiya? Ba fa wani bane ya baka labari. Ga abu muna gani ɓaro-ɓaro. Allah ya tona asirinka, Izuddin. Ina ganin ma ka daɗe kana cutata a ofis. Ganewa ne kaɗai ba na yi. Idan da gaske ka ɗauko ƙanjamau ka saka ‘yata, wallahi sai na yi ƙararka a kotu. Mutumin banza mai yaudari." Izuddin ya girgiza kai don takaici, bai iya ɗaga idanuwansa ya kalle su ba, balle ya yi magana. Idanuwan Alhaji Jibrin suka yi jajawur, muryar sana rawa saboda tashin hankalin da ya shiga. Ya ci gaba da cewa, "Izuddin, ka sani ba mu ka zalunta ba, kanka kaiwa." Alhaji Abbas ya ce, "Naif, ko da shi kuka raba dalolin da ka sato wa dadinka?" Izuddin ya ɗago kai da sauri ya dubi mai magana, sannan ya juya ya kalli Naif. Yana jira ya ji amsar da zai bayar. Naif ma ya tsare Izuddin da ido. Ya cije baki ba kunya ba tsoron Allah ya ce, "Ya mana, da shi muke rabawa, na bashi." Wannan sharri ya fi ɓata wa Izuddin rai. Sai ya ji kamar ya fito ya shaƙe shi. Sai dai ya haƙura ya ci gaba da sauraron yadda Allah zai yi da shi. Wannan bala'ai da suke tarfto masa, ya san wata babbar jarabawa ce daga Allah. Yana ta addu'a Allah ya bashi nasarar tsallake ta. Alhaji Jibrin ya ɗauko wayarsa, hannunsa na karkarwa ya kira lambar Nawara. A lokacin da Amatullah ta shiga ɗakin Nawara tana roƙarta ta yi haƙuri, ta daina haɗa kayanta kada ta tafi. Daidai lokacin wayar ta shigo, sai gaba ɗayansu suka tsira wayar ido cike da fargaba. Cikin sanyin jiki Nawara ta ɗauko wayar, a tunaninta za ta ga lambar Izuddin. Sai ta ga lambar mahaifinta. Ta zabura ta ansa a firgice ta tambaya, "Daddy, mutuwa kai ka kira ni da tsakar dare?" Ya buɗe murya a fili, wato handsfree, yadda Izuddin zai ji komai, ya ce, "A ba mutuwa kai ba, ina mijinki?" Sai ta jiyo. Sai ta jawo Amatullah ta buɗe murya, wato ita ma handsfree ta saka. Suka durƙushe a ƙasa, suka sa waya a tsakiya suna karkarwa haɗe da zafafan hawaye. Nawara ta ɗora hannu a ka ta rusa kuka ta ce, "Baya gida, me ya faru da shi?" Alhaji Jibrin ya ce, "Gashi nan ina tare da shi, lafiyarsa ƙalau, amma ina so ki haɗa kayanki kakaf, gobe da safe zan zo in ɗauke ki." Ta sake fasa kuka ta ce, "A kulab ka gan shi ko?" Mamaki ya kama Alhaji Jibrin ya ce, "Tashi ma kin san a kulab yake kwana amma baki taɓa faɗa min ba?"
Gashi nan tare da Na'if na zo na rutsa su. Tun jiya a garin nan nake neman Na'if, ba mu samu ganin shi ba sai yau. Ya sace min daloli sama da bandir 10. Sai na samu labarin a kulob yake kwana. Shine muka biyo dare muka zo muka cafke shi. Ya kashe kuɗin, saura kaɗan aka samu a wajensa. Shine yake faɗa min ba shi kaɗai bane mai zuwa kulob, har da Izuddin. Da da ya faɗa min ban yadda ba. Har kuma da hotunan Izuddin ya nuna min wanda ya ɗauke shi bai sani ba a kulob. Yana saka gashi ya canja kama. Na ce ƙarya ne, ba hoton Izuddin ba ne. Da Izuddin ba zai taɓa aikata wannan baɗala ba, ba halinsa ba ne. To Allah cikin ikonsa sai ya nuna mana motar Izuddin. Muna ƙarasuwa muka tara shi ɗin ne, da shi da gashin da yake sawa har ma da wata. Ga sunan dai, abin sai addu'a kawai. Nawara ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi zamana da shi ya ƙare, Daddy, ni tafiya zan yi." Ya ce, "Ki ma daina rantsuwa, ni ne fa na kira ki kuma na ce zan zo in ɗauke ki. Ki yi haƙuri har zuwa gobe da safe zan zo gidan naku da kaina, kar ki damu, komai ya zo ƙarshe." Suka kashe waya. Izuddin ya rintsa ido, sai hawaye ya surnano daga idanuwansa, ya girgiza kai. Tun da a matalla ta ɗora hannu a ka ta tsuguna, ba ta ƙara miƙewa tsaye ba har ta gama jin abin da suke faɗa a waya. Nawara ta ƙare mata tsiya, ta fito daga ɗakin tana sanda, ta fito babban falo ta zauna. Zazzaɓi ne ya rufe ta da ciwon ƙirji. Nawara kuwa da ƙarfin gwiwarta ta ci gaba da haɗa kayanta, har da labulen ɗaki sai da ta sauke su ƙasa. Alhaji Abbas da Na'if suka gama cashewa Izuddin suka ƙara gaba. Dama Alhaji Jibrin bai sake cewa komai ba tun da ya kashe wayar sai ya gaba. Suka tafi suka bar shi a zaune kamar gunki. Aljanna tana ta makirkita, kuka ya karo mata, tsoro ya hana ta ta rusa. Ta sa hannu ta toshe baki don kada ta ɓarke da kukan. Izuddin ya shiru, ya kasa ɗaga idanuwansa balle ya yi tuƙi. Ya ƙara gyara zama ya riƙe kansa, bakinsa ne kawai yake motsi, da alama addu'a yake yi. Aljanna ta laluba murfin mota ta rufe ta fasa kuka, ta yunƙura za ta fice da gudu, sai ya damƙo gashin kanta. Nan da nan ta yi cara, ka yi ka ce zakara ce. Ta faɗa a gigice, "Ka rabu da ni in tafi, ko halaka kaina ne ma in yi, ina zan saka raina?" Ya daka mata tsawa ya ce, "Ko ki zauna ko in tsinka miki mari, kuma idan kika ƙara fita daga cikin motar nan sai na fasa miki baki." Ta zauna ta rufe ƙofar motar, amma sai ta makale a jikin mota tana ta kuka. Ya shiru, sannan ya je zuciya ya juyo dube ta ya ce, "Ina kike so in kai ki yanzu?" Ta girgiza kai ta ce, "So nake ka bar ni a nan." Sai ya harare ta ce, "A hotel ɗin zaki zauna?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." Ya ce, "Wajen wa?" Ta yi shiru tana kuka, bata ba shi amsa ba. Ya ce da ita, "Allah yana tare da mai gaskiya, ba damuwa, Allah zai fitar da mu. Ki daina tsoro na, ba zan cuce ki ba insha Allahu. Idan da ina goyon bayan iskanci, Zahida ba za ta dinga guduwa ba idan ta gani. Don haka ke saka a ranki babu abin da zan yi da ke, ba ke ce a gabana ba. Mata na biyu sun fi ki kamai. Ina tausaya miki ne kawai, shi yasa nake so in taimake ki. Amma ki tabbatar abin da kika faɗa min gaskiya kike faɗa, ba ƙarya ba. Kuma ina fata ba su Zahida ne suka turo ki don ki zo ki yaudare ni ba." Ta zaro ido don mamaki ta girgiza kai. Shi ma ya zaro ido ya ce, "Eh mana, muddin na gane haka ne, ba abin da zai hana in maka ki a kotu a ɗaure minki. Gashi nan yanzu kin ja sunana ya ɓaci. Na rasa zaman lafiya a gidana, idan aka bibiya ma sai na rasa matana gaba ɗaya." Jikinta ya yi sanyi, bata ji daɗin abin da ya faɗa ba, hawaye kawai take ta sirnanowa, amma ta ɗan ji daɗin wasu daga cikin kalamansa da ya ce iskanci baya gabansa, kuma ita kanta ba ta yi masa ba, matansa sun fita. Tabbas da ya fito da kamanninsa ta shaide shi ba ɗan iska ba ne. Ta ɗauke shi dai mara mutunci, mara taimako, yanzu ka ta gaskata ya fi kowa tausayi da taimako. Sai ta fara tsagaitawa da kuka. Abu ɗaya take kwakwanto a kai shine, to idan ba iskanci ba, me ya kashi hotel gidan rawa? Akwai alamar tambaya akan wannan batu. Gashi kuma har surukansa sun zo sun rutsa shi a gabanta, suna tuhumarsa da sata da bin kilakai. To amma kuma hakika ta san ƙarya ne, tunda da ita aka yi masa sharrin iskanci, alhalin shi ko kalmar soyayya bai taɓa furta mata ba. Hatta kamanninsa na asali ma bata sani ba sai yanzu.
Ya fara tuka mota yana tafiya a hankali har ya fito daga gate ɗin hotel. Yana tafiya kan titi yana layi. Gashi kuma dare ya yi sosai. Ya juya ya kalle ta, haushi kawai take bashi. Ba Zahida bace ta jawo masa ɓata suna, ita ce ta ja masa. Ko da yake ya yi imani komai rubutacce ne a wajen Ubangiji. Ita ma Aljanna ba yin kanta ba ne, haka Allah ya kaddara masa. Izuddin ya faɗa a bayyane. Aljanna ta sake matsa hawaye ta ce, "Allah ya dafa mana, Allah ya fitar da mu cikin kuncin nan." Sai kuma ya ji tausayinta ya kama shi ya ce, "Amin. Ke, wai na zan kai ki ne?" Ta yi narai narai da ido ta ce, "Anti Zahida ta ce ka kai ni gidanka, can za ka kai ni, sai in dinga yi wa matarka wanke-wanke." Haushi ya kama shi, bai san sanda ya taka burki a tsakiyar titi ba. Ya juya ya galla mata harara, ya kwafa ya gyaɗa kai, sannan ya ci gaba da tafiya. Ya ce, "Kina da hankali kuwa? Ashe da ƙiƙiya na ɗauko ban sani ba. In kai ki gidana in ce na ka musuwa. Kina ganin baban matata abin da yake faɗa a gabanki? Hotel zan samu mai arha gajab in ajiye ki." Ta zaro ido ta dafa ƙirji ta ce, "Hotel?" Ya ce, "Idan ban kai ki can ba, gidan wa zan kai ki? Ki ɗauka ƙaddara ce ta hau kanki. Zamanki a hotel kina mace, mace musulma kuma yarinya ƙarama. Idan kin ga dama sai ki kama kanki ki zauna waje ɗaya. Idan kin ga dama ki fita ki gudu. Ni dai taimakon da zan iya miki kenan. Kafin kuma in yi tunanin inda zan kai ki. Idan kuma biya faskara sai in kai ki gidan marayu. Ko kuma idan kika ji wuya ta ishe ki, kya faɗi gaskiyar inda kika fito. Dan ban yadda da ke ba ma gaba ɗaya." Ta kikkifta idanuwa za ta yi kuka, sai dai ta daure don kuka ba zai mata magani ba. Ya juya kan mota ya nufi wani hotel da yake nesa da gidansa. Kai tsaye sai saka kan motar a bakin gate ɗin. Masu gadi suka taso da sauri suka buɗe musu ya shiga. Ya samu waje ya aje motar, ya juya ya harare ta ya ce, "Fito mu shiga." Ta fito a tsorace tana tafe tana sanda. Ta ji a ranta kamar ta gudu kar ta shiga cikin ɗakin, don tsoro take ji kada ya ce shi ma a ɗakin zai kwana. Saboda dare ya yi sosai, ba fa zai iya komawa gida ba. Ya wuce ya yi gaba abinsa, ya gabata da niyyar shiga. Idan ta gama shawara da zuciyarta ta biyo shi. Ya shiga reception ya iske ma'aikata biyu, mace da namiji. Bayan sun gaisa sai ya tambaya ko akwai ɗaki. Suka tabbatar masa akwai, sannan suka zano masa kuɗaɗen ɗakuna daban-daban. Akwai na 5,000, 7,000 da na 10,000. Ya zaɓi na 5,000, take biya na sati ɗaya. Sannan ya tambaya ko akwai inda ake sai da abinci cikin hotel ɗin. Suka ce akwai. Ya juya ya kalli Aljanna, sai ta ja da baya tsorace. Ya harare ta ya yi mata tsawa ya ce, "Ki matso ki faɗa musu irin abincin da kike so da safe, rana da dare, har kuma na sati guda." Jikinta na rawa ta matso, suka miƙa mata doguwar takarda, aka jero sunayen abinciccika ta zaɓa, nan sai ya biya kuɗi masu yawa. Ya juya ya kalle ta ya ce, "Sai me kuma?" Ta gyara tsayuwa ta ce, "Ba ni da komai, kayan sakawa, brush, makilin, turare da." Bata gama zanuwa bai kai tsaye ta ce, "Ke, ya isa haka da Allah malama, gidanki ne da zaki tara musu shirgi?" Ya miƙa mata ₦10,000 ya ce, "Ki riƙe wannan, gobe da safe ki tsallaka shagunan bakin titi ki siyo duk abubuwan da zaki buƙata. Idan da wata matsala ki ari waya ki kira ni, aikin haddace lambata. Idan babu wata babban matsala kada ki kira ni, dan kiran waya ke na ja min matsala a gidana." Ta gyaɗa kai, ta duka ta yi godiya. Ya juya ya kalli ma'aikatan hotel, sun bi layi sun yi cirko-cirko suna kallon su, zuciyoyinsu cike da kokonto da zargi kala-kala. Ya ce, "Ga kanwata nan, ku kula da ita, marainiya ce, ku tausaya mata." Sai gaba ɗaya suka langabar da kai suna faɗin, "Ayya, sannu." Matar ta dafa kafaɗar Aljanna ta shafa, ta ɗauko makulli, sannan ta ja hannunta zuwa ɗakin da suka bata. Hawaye ya fara kwaranya daga idanuwan Aljanna, ta fara tausayin kanta da kanta. Ta waiwayo ta kalli Ziddin, shi ma ya kalle ta. Sai tausayin ta ya kama shi, ya yi sauri ya sunkuyar da kai ƙasa, hawaye ya cika masa ido. Ya juya ya fice da sauri ya nufi wajen motarsa ya buɗe zai shiga. Sai ya ji magana daga cikin wata bakar mota da take gefensa. Ya firgita da ganin mutane da yawa da ya gani, har ya fara tunanin ko kwakwalwarsa ta zauci ne, ko gizo idanuwansa suka fara masa ne. Direba ne yake tuka motar. Naifa zaune a gaban motar, yayin da Alhaji Jibrin da ƙaninsa zaune a kujerun baya.
Sai ya sake gane sun biyo shi ne a baya don su tabbatar da inda ya kai yarinyar tasa ya ɓoye. Na yi fiye magana a fusace ce, "Nan ka kawo ta ka ɓoye don ka ga an gane ka a wancan hotel ɗin ko? To mun biyo ka a baya mun ga komai. Allah ya tona asirinka." Alai Jibrin ya shiru yana harare Izuddin kawai. Ji yake kamar ya fito ya shaƙe shi ya kashe shi, kowa ma ya huta. Ya fusata ya ce da direba, "Ibrahim, ja mota mu tafi gida kawai." Alhaji Abba sai girgiza kai yake yana faɗin, "Allah ya sauwaƙe maka Izuddin, Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane gaskiya." Na yi ce idan mai shiryuwa ne ba, amma idan ba mai shiryuwa ba ne Allah ya wargaza shi. Alhaji Jibrin ya ce, "Kai, Allah rufe mana baki, kai da shi ya duk jirgi ɗaya ne ya kwaso ku, ɗan iska kawai." Direba ya juya kan mota ya fice suka bai Izuddin a tsaye ya daskare kamar ƙanƙara. Ya rasa yadda zai kwatanta wannan saɓani da yake ta afkuwa a jere a jere kamar wanda wani daraktan fim ya tsara a wasan kwaikwayo. Allah mai yadda ya so da bawansa, ni Izuddin ni ne na zama haka mara mutunci a idanuwan matana da surukaina. Izuddin ya faɗa a bayyane yayin da ya sulale ya zauna kan kujerar mota, ya gagara saka ƙafafuwansa cikin motar balle ya tuƙa. Idan ma ya fita, ina zai je da tsohon daren nan? Ya tabbatar bala'i kawai zai je tara a gidan na Nawara. Ya san Amatullah ba za ta ce masa kamai ba, sai dai ta kuka, amma hawayenta ba ƙaramin dafi ba ne a cikin zuciyarsa. A haka ya kwana har aka kira sallar salatu. Ya tashi da ƙyar ya fito daga motar, bai dami ya kulle ta ba, haka ya bata da makulli a jiki ya fice ta da ƙafa. Ya shiga laliban daga inda kiran sallah yake fitowa a cikin unguwar.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.